Kaga da su zo da aggressive cewa tsoho ko ubanmu ne. To kaga cewa duk uban da ya san cewa ya isa da ɗan shi, kaga zai ce ku jam'iyyar nan. Saboda ba jam'iyya bace ba ta masu tarbiyya. Wanda ka san yana ɓangaren Atiku, yana ɓangaren PDP, kuma sai daga baya zo ya ce ai fatali da wannan PDP da mun san cewa ta lalace, ta ɗaiɗaice, ba ta da structure, kullun structure PDP tana yin ƙasa. So kaga dole mu 'yan siyasa za mu tunanin cewa new strategy ake ƙoƙarin a ga an yi domin a tattara kan matasa a damage, kuma sai a ɗauka sai a danka su a hannun wancan bawan. So ya jam'iyyar matasa da gaske take, to ya kamata a ce sun yi participating a zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi, so da mu gani shin da gaske suke ko kuma wasan san cewa ba za su yi ba isu isu matasa, dole su haɗa dattijai, saboda dattijai su ne iyayen al'umma ko su ne za su ba su gudunmawa. Ita jam'iyya ba a TikTok ake yin ta ba. Ya kamata in za ka ɗauko party, dole ka zauna ka consultation. In kai consultation, a nan ne mutane su baka shawarwari. 'Yan siyasa kenan. So most of them gaskiya ba 'yan siyasa ba ne ba, 'yan gwagwarmaya ne. Wurin su ba sani, sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Warkar.
A daidai wannan lokaci, kusan abin da ya fi ɗaukan hankali musamman a duniyar matasan Najeriya shine yadda kai kaɗai ƙwallon ƙwal ka fito kake adawa da wani tsari na jam'iyyar matasa da wasu daga cikin zakakuran matasa suke so su samar, har suke mata take da tsoho ko ubansu ne ba za su zaɓe shi ba. Wannan wani sauyi ne da ake gani za a samu a duniyar matasa da kuma siyasar Najeriya. Sai abin mamaki, matsayinka na matashi ka fito kake inkari ko kuma ƙalubalanta wannan mataki. Da farko, me ya fara jan hankalinka?
To alhamdulillah, ba inkari nake ba. Dukkaninmu mun kasance musulmai, kuma ko ba ma a musulunci ba, an ce wa qulu nasi husna. Idan za ka yi magana da mutane, ka faɗa musu kyakkyawa, ba don komai ba saboda buƙata kake kai convincing ɗinsu, more especially a harka ta siyasa an fi so ka kasance ka iya magana. Idan muka koma cikin Qur'ani, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa da ya samu Fir'auna mai magana, sai ya ce wa aki Haruna huwa ahsahu minni lisana. Yace ka dan da ɗan uwana Annabi Haruna, saboda ya fi ni iya magana, sakamakon Fir'auna ya tauna garwashi, wannan garwashin ya sa magana shi ba ta fita ta. So kaga tun a wannan lokacin kenan. So har kira ga Allah ana ƙoƙarin a ga cewa an yi abin da ya dace domin mutane su yarda da kai. Sai ka iya magana, ka san samu siga, kuma ka ƙoƙari ka iya magana da za ka kwantar musu da hankali, ba dai mutane su baka abin da kake so. Sannan ya kasance a siyasa kana da tolerance, za ka jure duk abin da za a faɗa maka. Sannan ka buɗe kunnuwanka ka faɗa wa mutane magana. In sun gaya maka, sai ka tsaya ka duba abin da suka faɗa maka daidai ne ko ba dan ka ba ne. To sai aka yi maganar iyaye, da mu da kai don muna da iyaye. Waɗannan iyayen, Allah subhanahu wataala babu wanda ya ce a mai godiya sai ya ce allish kulli wal walidayka ilayka masir. Da aka ce gode musu, ya ce ka gode wa iyayenka. A can kuma sai Allah ya ce wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Idan ka kadaita Allah, sai ya ce to kai faranta wa iyayenka. Karshe sai aka ce wala taqul lahumu uffin, kada ka furta magana har da aka daga murya kansu. Kai musu magana mai daɗi saboda su ɗin sun cancanci kai musu. To kuma sai ka fara attacking iyaye. So wanda bai respecting ɗin iyayenka ba, ta kake tunanin cewa zai respecting ɗin ra'ayinka? To sai muka zo muka ce to ba haka ya kamata a yi ba. Wannan slogan ɗin ya yi hashi da yawa. A yi ƙoƙari a cire wannan kalmar. Wanda a ce dattijo, dattijo ma kalma ce ta sign is a respect, magana ce ta jin daɗi a ce maka ma dattijo. So da haka a cire, a ce shugaba in dai azzalumi ne shi ko wane ne shi, ba ma tare da shi. Amma maganar iyaye da aka ce mu roƙi albarkar su, su sa mana tabarruki, kuma an zo an fara da su, har na kawo reference cewa ita Najeriya matsalar ba shine ya sa saurayi ko tsoho ba. Abin da ke damun mu a Najeriya shine individual mindset. Tsoho zai iya zama na kirki, zai iya zama na banza. Haka saurayi zai iya zama na banza, zai iya zama na kirki. So idan ana so a samu leadership sosai, a ƙoƙari a samu mutane managartu, nagartattun mutane, mutane da suke da integrity, respect of their age. Ko tsoho ne ko yaro ne, wanda aka tabbatar da cewa zai iya, sai a bashi, sai a goya mai baya.
Kamar misali, abin da wasu ke gani shine waccan matasa da suka fito da jam'iyyar sun fito da ita ne saboda ganin yadda kullum ake mai da saniya ko matasa saniyar ware ko koma baya, kuma sannan al'amuran ƙasar nan kamar jiya yau, shi yasa suke wannan, suka ɗauki wannan mataki. Sai kuma a hannu guda, musamman kai da ka fara suka, sai suka ce ko zargin wasu ne suka ɗauki nauyin ka kai haka. Me gaskiyar wannan zargi?
To abin sakawa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Duk al'ummar da aka so ta ci gaba, dole sai ka haifi da matasa, saboda wannan matasa su ne backbone, wato su ne let's say 75% na al'ummar da ya kamata a ce an saka su a cikin gwamnati, a saka su a cikin siyasa, a saka su a cikin harkar ilimi. Mafi lalacewar ƙasa shine matasan cikin ta su lalace. Wannan matsalar da muke ciki na insecurity, na kwacen wayan, ba za ga dattijo na yi ba. Duk za ga matashi, za ka kama kidnapper matashi, Boko Haram matashi, ɓarawon akuya matashi, ɓarawon waya matashi. Dukkanin waɗannan mutanen da suke wannan abin da ya within our range, duk shekarun su zai wuce from 20 something zuwa 40. Ba za ka taɓa samun ɗan 50 above yana irin wannan ba. Ko da za a samu dai is hardly. So in ma an samu ta dama, in ka duba ƙuruce shi da yarintar shi, ya kasance yana wannan tsarin.
To sai muka ga cewa su matasan da za su zo da wannan abu, ya kamata ka koma ka tuna baya, me working experience ɗinka, a ina kai aiki, me CV ɗinka, wani gwagwarmaya da gogewa ka samu. Sai dai ka ce ka kori iyaye, to wa zai koyar da kai? Abin da ake buƙata shine a tsaya a tsaftace harkar, a samu tsofaffi nagartattu waɗanda za su tsaya su zama guidance, su counseling, su ba da proper orientation based on their track record. But alhamdulillah, dukkanin mu on the same track. Ƙoƙari muke muga cewa ƙasar ta gyaru, matasan kuma ba su zama irin they left behind. Duk wasu abubuwa na ci gaba an riga an wuce su. To amma idan matashi ta so, dole sai ya associating ɗin kanshi da wani dattijo wanda zai guide ɗin shi. Don wanda ya zama mutumin kirki daga gidansu ne. Charity begin at home. In mahaifiyarka ta banza ce, iyayenka ba su tsaya sun nutsu ba, kai kanka zaka taso a wani hargitsi, baka da control. Amma idan kasance ka samu iyaye managarta suka zo suka saita ka da al'ummar gari, kuma da ƙoƙari da addu'a da suke a kanka, sai ga cewa rayuwarka ta yi kyau. So it's good matasa su taken over. Dukkanin wani matashi, dukkanin wani dattijo ƙoƙari yake a lokacin da ya ga shekarun ya ja, ya ɗauko wani ya kawo shi. To amma ba ka ɗauko mutumin da shi kanshi bai san kanshi ba, kuma ka ce zaka ba shi leadership na jama'a.
Amma baka musanta cewa wasu ne wai a cikin dattawan da suke ludayin suke kan daho suka ɗau nauyin ka ka tarwatsa wancan tafiya ba.
To ai abin da ke faruwa shine, wise people suka ce wise people speak because they have what to say. Wayayyu masu ilimi suna magana ne saboda suna abin da su faɗi. Su kuma illiterate and foolish one, jahilai da sakarai, suna magana ne because they wanted to speak, saboda sai sun yi magana. So kaga mutum da baki shi ba haka ana shi magana ba. Abin da muka so shine wanda zai magana ya ci gaba magana shi mana. Amma lillahi wa rasuli, su wanda suka san da sun sani, suna ganin cewa ai there is no amount of money da aka ɗauka ka ba wa ka ce ya ji abu kaza.
Amma kai ma ka yi zargin cewa wai wasu ne suka ba da kuɗi a wancan, daga baya a janye musu.
Ba wai zargi muke ba, mu 'yan siyasa ne. Duk lokacin da ka zo da sabon abu, wannan shine abin da ake cewa siyasa. Da ai akwai tsarin da kake, sai kuma daga baya kace ai fatali da wannan tsarin. Da ka yi PDP, yan mejo su zo ka yi condemning ɗinsu, kuma yanzu ka zo da sabon abu. To da ka zo da sabon abu, kana buƙatar ka zaunar da mutane ka musu bayani. Qur'ani cewa mai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba za ka zo TikTok ka ce ayi kaza ayi kaza ba, dole za ka tara mutane. Kuma duk wannan magana da kake ganin ta faru ne sakamakon a lokacin da ba mu samu clear justification daga gare su ba. I in person, he's my friend, abokina ne, shugaban tafiya. Mun magana da shi kuma ya gaya min dalilin shi, kuma I'm okay with that. Kuma ya min alƙawarin cewa wannan tafiyar da suka ɗauko ta ba za su sai da ita ba, kuma za su tsaya tsayin daka domin su tabbatar da amana da suka ɗauko ta talakawa, da amana da ya ɗauko wa kanshi, da amana da ya ɗaukar wa Allah, cewa za su yi wannan tafiyar bakin fama, za su tabbatar da cewa an samu mulki na samari, an tabbatar da cewa an wayar da kan matasa domin su zaɓi ɗan uwansu.
Da kun same su da sai da tafiya ne kafin yanzu?
Ban ji ba?
Kun same su da taɓa sai da wani tsagi na tafiyar siyasa ne a baya?
Yes, duk wanda sauran da zai mobilization ya san wanda yawa. Akwai in kai siyasa ko mobilization, ba za ka shiga kawai siyasa ba, dole sai kai mobilization. So in kai mobilization, kai in respect of wani party. So wanda ka san yana ɓangaren Atiku, yana ɓangaren PDP, kuma sai da ka baya zo ya ce ai fatali da wannan PDP da mun san cewa ta lalace, ta ɗaiɗaice, ba ta da structure, kullum structure PDP tana yin ƙasa. So kaga dole mu 'yan siyasa za mu tunanin cewa new strategy ake ƙoƙarin a ga an yi domin a tattara kan matasa a diamond, kuma sai a ɗauka sai a danƙa su a hannun wancan bawan Allah. Amma kamar da na faɗa maka, mun yi magana da shi kuma ya min alƙawari, kuma ya tabbatar min da cewa wannan tsarin saboda Allah yake. So kaga duk mutumin da ya ɗauko aikin alkhairi bai kamata ka rusar da shi ba. To amma shi aka ce la tasma'ani but isma'ani, ka ji daga gare shi baki da baki, ba ka ji a gari ba. Mun yi magana da shi kuma ya min bayani, kuma mu convince da cewa tafiyar da yake saboda Allah yake, kuma ne mai fatan alkhairi. Kawai abin da nake kira a gare su yanzu dai, za a yi zaɓen can local government wanda za a yi shi in the next couple days, nan da 3 to 4 months za a yi wannan fara organizing din abu. So ya jam'iyyar matasa da gaske take, to ya kamata a ce sun yi participating a zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi, so da mu gani shin da gaske suke ko kuma wasa suke.
Kamar dama kafin ku zo ko a wannan a fara wannan raɗe-raɗi akwai jam'iyyar matasa. Da kai da su, me yasa duk ba za ku yanke shawarar ku tafi wannan jam'iyyar ta YPP da aka samar da ita tun lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba?
To wato ita jam'iyyar matasa a Najeriya ba irin su London ba ne ba, ba kuma irin su China ba ne ba, kuma ko a waɗancan developed country din matashi on his own ba zai iya cewa zai ba. Idan zaka tara talakawan China da talakawan India ka ce su zo Najeriya su zaɓa maka kansila, is not possible. A Najeriya muna da tsarin, kowanne gari suna da tsarin yadda suke a wasu. Tsarin da muke da shi a Najeriya, dole sai ka bi magabata. Wannan magabatan su ne za su yi leading ɗinka, su ne za su tsaya su baka backup by then Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar maka da nasara. A nan jihar Kano an yi zaɓe 2019, Abba hands down ko Qur'ani zan dafa ya ci zaɓen shi. Amma ya aka ba karɓi zaɓen INEC ba? Saboda su wane ne suke bayan shi, su waye za su tsaya domin su tabbatar da cewa sun kwata mashi mandate. Muka je muka ɗauko jam'iyyar NNPP. Kafin mu ɗauko jam'iyyar NNPP sai da aka yi TMN. A TMN ɗin sai da aka zaga tare sister, aka consulting ɗin dukkanin manya kudu da arewa, gabas da yamma, domin su zo su ba da gudunmawa. Da aka ci zaɓen jihar Kano a kotu kaɗai aka ƙare, saboda ana ganin cewa in an ƙwace waye isa zuwa ido. Kuma da Allah subhanahu wataala ya kama mana wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma da addu'ar mutanen jihar Kano suka yi domin Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma sai yau gashi Abba shine alkhairin Kanawa.
To haka dole matashi ya kasance ya samu dattijo wanda zai guiding ɗin shi a dukkanin abin da yake. A lokacin da ya kware, hannun shi ya faɗa, ya samu experience, ba dan shi kenan tsoho sai su ƙyale su cigaba da gudanar da ayyukan gwamnati.
To yanzu ya ka kalli waccan tafiyar ta matasa?
Wannan tafiyar ta matasa, in dai har da gaske abin da Sharfaddin ya faɗa mun ne, masu fatan alkhairi, ba don kuma saboda tunda sun yarda cewa za su zauna da iyaye, kuma waɗannan iyayen iyayenmu ne, iyayensu ne. Sannan za su zauna ba wai sai tsoho ba ko matashi ba, duk wanda suke ganin ya cancanta a ɗauko shi a bashi gudunmawa, za su shiga da shi cikin wannan tsarin nasu. Sannan abu na biyu kuma, sun yarda cewa wannan maganar da suka faɗa, ko tsoho ko uban waye ne, sun janye wannan kalaman nasu, kuma su ce za su nemi albarka. To dama kuma ko me kake ka nemi albarka, shikenan sai ka ji Allah ya baka sa'a. Mu da mun faɗar da muke da su shine slogan ɗinsu na farko ba zai yi ba. Sannan mun san cewa ba za su yi ba isu isu matasa, dole su haɗa dattijai, saboda dattijai su ne iyayen al'umma ko su ne za su ba su gudunmawa.
Wato kana so ka ce wancan ƙalubalanta da kai ya taimaka wajen gyara tafiyar tasu kenan?
Kwarai da gaske. Dama ai in kana za ka gyara mutum, ba kana gyara shi ba ne don baka san shi. Idan ya kawo abu, ko kana son shi ko baka son shi, in ka ga abu gyara sai ka gyara mishi. Fa iza qultum fa'dalu walau kana za qurba. Idan za ka yi magana, ka yi adalci, ka faɗi gaskiyar magana abin da ka sani. Wallahi mun musu fatan alkhairi su kafa gwamnati, duk da ba ma cikin fatin nasu. Ni ina da fati da nake sha'awar zan shiga, ba kuma nasu ba.
Kake da sha'awa za ka yanzu ai an ce kana da jam'iyya.
Yes, ƙwarai ko da gaske. A ban da jam'iyya, ina kan katanga.
Ka fita ko kuma me ya fitar da kai?
Na fita fit, ina kan katanga. A'a, ai ni na fi kyau da adawa.
Na'am.
Eh, so ka san akwai wanda shi ya fi kyau da adawa, akwai wanda ya fi kyau da gwamnati. So mun fi kyau da adawa, amma ita adawa ba ka yi sai kana da sana'a. So da kawai wani ya zo ya polling ɗinka. So yanzu let's say wani ɗan siyasa ne ya ɗauki kuɗi ya bani, ya ce in zo in yaƙi ta. To kuma yanzu sai ya zo ya ce in bashi kuɗin shi. So kawai I'm a man of my word. In na ce nan nan, in na gano yes an gyara shi kenan, sai mu dame complimenting ɗinka.
Jam'iyyar matasa aka ce wai a iya TikTok da Facebook kaɗai kuke rangadin ku, hasali ma ai har rigingimun da kuke, asali ma aka ce su waɗanda suke 'yan dangwale har yanzu ma ba su san da ita ba, ko dama a can za ku yi zaɓen ku gama da abin da kuke.
A'a, suke yi ne.
Ko shiri ake mata?
So yana ɗaya daga cikin abin da muka ringa musu gyara. Ita jam'iyya ba a TikTok ake yin ta ba. Ya kamata in za ka ɗauko party, dole ka zauna ka yi consultation. In kai consultation, a nan ne mutane su baka shawarwari. 'Yan siyasa kenan. So most of them gaskiya ba 'yan siyasa ba ne ba, 'yan gwagwarmaya ne. So alhamdulillah, tunda sun yi admitting cewa za su zo, za a haɗu, za a ba shawara, za su ɗauka. To ai dama Qur'ani cewa mai fa iza azamta fatawakkal ala, an kai shawara aka baka kuma ka tabbatar cewa ba ƙwaraka ba, ka yadda. Inna la yuhibbul mutawakkilin. Allah ya tare da su kuma Allah zai ba su nasara.
To ko suna so su gwada yadda mutane za su karɓe su, shi yasa suka fara da kafafen sada zumunta.
Ina ganin wannan abin will serve as early awareness. Akwai abin da yake ce mai awareness, wanda kuma yana da kyau da abin da ka ɗauko duka dai da ka ɗauko, dole ka ƙirƙira awareness. A wannan awareness ɗin shine za ka tura saƙonka ga al'umma. Sai muka so ma musu ɗau abu ɗaya. Maimakon su ce mata jam'iyya, sai su ce movement, wato wani tsari, wani yunƙuri na kawo matasa a cikin gwamnati. To kaga idan suka yi wannan, za su tara gabas da yamma, kudu da arewa. Amma kana cewa jam'iyya, wanda yake jam'iyyar shi ba zai fita ba. Amma idan ka ce movement za a yi domin a tabbatar da matasa a cikin gwamnati, a ba su proper orientation akan ya za a yi su mulki kansu, ya za a yi masu san kansu, za su tara dukkanin matasan Najeriya. Bara amma sun zo kan gaba, wato matasan ne na farko suna fama da talauci, suna fama da jahilci. So wanda ke fama da talauci, ke fama da jahilci, ba zai analyze din abin da aka yi ba. Kawai kame kawai shi sami ina wa zana. To tsakanin bambancin mai hankali shine hankali, tsakanin bambancin dabba da ɗan adam shine hankali. Kyautar da Allah yake wa ɗan adam shine hankali. Yace wa laqad atayna luqmana, sai ce hikma. Da Allah ya ba Luqman sai ba shi hikima. To ita hikima zai san ka san daidai, ka san ba daidai ba. So ko da ka yi ba daidai ba, in Allah ya sa maka hikima sai ya gane cewa a'a, yanzu ga yanda aka kuma sai ka gyara.
Mabiya wannan jam'iyya musamman a kafafen sada zumunta suna ƙalubalantar ka ne saboda ka ƙalubalance ta. Abin da aka yi mamaki shine yadda ka fito kake caccakar yanayin, musamman a baya ka ce kai da kai aka kafa jam'iyyar NNPP, kuma ka ga yadda aka yi faɗi tashi.
Ƙwarai kuwa, har gobe.
Shi yasa ka sare musu gwiwa. Haka ba za a ce kawai kalamai ne na sare gwiwa ba don kar su je su To menene warkar?
Ba sare gwiwa ba ne ba, ba sare gwiwa ba ne ba. Idan ka hau abin da na sani ne, su ba 'yan siyasa ba ne, duk cikinsu babu wanda ya campaign, babu wanda ya zama cikin wani kwamiti ko da local.
Amma ka ce jagoran ya yi har a PDP, ka yi zargin ma ko ya yi Atiku.
Yawwa, shine mun dawo ba, awareness daban, siyasa daban. Idan aka ce tallata ni, yanzu 'yan Kannywood ba sa tallata ɗan takara, amma za su je su dangwala mashi da ya ci da kai ci is none of their business. Amma mu 'yan siyasa kuɗi muke sa, investment ne. Za mu fita zaƙuwar lungu, za mu tallata ta, za mu yi empowerment, za mu yi mobilization, duk dan mu samar da jam'iyyar. To su kuma ba su ɗaya daga cikin waɗannan ba. Sun zo TikTok sun tallata jam'iyyar da suke so, da ta ci da kata ci is none of their business. In fact, maybe ma biyan su aka yi tallata ta. Kaga akwai ba ka da wanda ɗan talla ba da ɗan siyasa. Ɗan siyasa daban, ɗan talla daban. Da kafin TikTok, kafin social media ta yi ƙarfi, ina ka tallata ɗan siyasa? A gidajen rediyo. Da ya ci da kai ci is none of your business. So amma yanzu social media ta wadata, to ɗan media shine ke tallatawa ɗan siyasa. Shi yasa kuma ɗan media ba shi da daraja a gurin ɗan siyasa. Saboda biyan kai.
Kuma aikin da kake ba naka bane. Inda yan media za su respecting ɗin kansu ma su koma mining da harkar crypto, da sai ya fi musu mutunci a cigaba da ɗaukan kuɗin ana ba gidajen rediyo da gidajen TV domin su tallafa.
Karacewar kala ya zo da sarrai mutane da jam'iyya, kuma ka ce su koma crypto, su da suke fatan karɓar ƙasa ma gaba ɗaya.
Ai ba wai ina magana waɗannan bane, in general duk wanda yake harkar social media. Ni ina social media, a siyasa ina da aim. What is my aim? Shine wata ran ni ma zan tsaya takara. So now I'm selling my face, duk duniya ne ma kowa ya gani, amma ban ɗauke ta sana'a ba saboda ina sana'a ta inda nake so sun da kuɗi na. So amma idan ka ce kai ka ɗauke ta sana'a inda zaka je kai posting wana kai rawa a ɗau 5,000, 10,000 ɗauka a baka. So duk wanda ya ɗau kuɗi ya baka a siyasa ya sallame ka. Baka expecting cewa kawai in ya ci kuma sannan ya zo ya ce zai saka maka. Shi yasa ba za ka yi magana ba saboda me da an yi ba daidai ba kawai ka zama karan farauta ɗan siyasa. Yanzu for instance wasu sun ce magana da ne kamar wani ya sa ni. To yanzu wanda ya sa ni sai ya karɓi kuɗin shi. Kaga yanzu da farko na ce ba daidai ba ne ba, kuma na ba su shawara, kuma suka kira ni, kuma na gaya musu cewa ba daidai ba ne ba, kuma suke da inda ba daidai ba, kuma suka alƙawarin za su gyara, kuma suka yi alƙawarin tafiyar da suka ɗauko babu wanda ya sa su kuma ba biya su aka yi ba, sun yi saboda Allah. Ni kuma tunda sun yi saboda Allah, ni kuma zan ba su duk gudunmawar da suke so.
Yanzu bayan duk kun fahimci juna, ka gamsu jam'iyyar matasan da suka zo da ita a mai ɗorewa ce kuma ta yi daidai?
To malamai suka ce man dalla alal khairi kaffa ilai, wanda ya asasa aiki na alkhairi Allah zai bashi lada.
Ko yaya?
Wani abin zaka iya fara yanzu amma ba ka amfane shi ba. Wani ya gina bishiyar dabino, maybe after 200 years za ta fito. Amma duk wanda ya sha inuwa ya amfana da dabino, Allah zai bashi lada. Abin da suka ɗauko abu ne mai daraja, amma suna da aiki a gaban su. Aiki na farko, sai sun yi haƙuri, sai sun buɗe kunnuwansu, sai sun bari an faɗa musu, sai kuma sun nemi ansa da su ba mutane. Kuma sai sun nemi kuɗi saboda za su yi funding ɗinta. Sai sun tsaya sun kare mutuncinsu, kar su zama waɗanda za a zo a amfani da su in a couple days, maybe nan da 'yan shekara 2 daga an buɗe a zo a siyar da wani structure. Kuma yi mun alƙawari ba za a sayar structure ba, za su shiga takara. Kuma ko yaya ne duk abin da Allah subhanahu wataala ya ba su aka zaɓe su, wannan da okay with that. Ai motsi ya fi laɓewa.
Ko dai dama ba su baka gurbi a baya ba shi yasa yanzu?
Ai yanzu ma bana buƙatar gurbi tunda na faɗa maka ni akwai jam'iyyar da zan shiga. Kuma ba a'a, tafiya daban, shiga jam'iyyar daban.
To kar daga baya a zo a ganka cikin tafiyar.
In kana neman gudunmawa zan ba gudunmawa, amma ni ina da jam'iyya ta. Da yanda suka sun ɗauko jam'iyyar su fully cewa this is jam'iyya, to kuma ni ina da jam'iyya ta. Kuma ita siyasa ko wane ne ya ɗauko jam'iyya, duk yanda ka kai da mutunci da shi, kai jam'iyya ka in jam'iyya ta. Amma in gudunmawa kai so in baka zan baka, amma na fi son ta ta mulki saboda ita nake wa aiki. Amma yanzu ni ba na cikin jam'iyyar su, kuma baran ƙara shiga irin abin da na shiga irin wancan ba, saboda at the end of the day gashi an zo an yi kuma babu abin da ya fito.
Alewar karar siyasar Najeriya kan ɗaki ce sai an taru.
Na'am.
Bisa ga fuskokin mutanen da suka shiga cikin wannan gwagwarmaya ta kafa jam'iyyar matasa, kusan 'yan yanki ɗaya ne a arewacin ƙasar ma.
Na'am.
Shin kana ganin sun shirya?
To gaskiya idan aka tafi aiki haka ba a shirya ba. Yana ɗaya daga cikin abin da muka yaƙe ta da farko cewa baka cewa ka ɗauko jam'iyya. Shi yasa in na koma baya magana da nake, in har so kake ka shiga national a san ka jam'iyya ce, ita kuma jam'iyya ba ta Kano bace, ba ta Kaduna bace, ba ta Arewa bace ba. All over ake yin ta. So ya kamata su fara making proper consultation, su tafi kudu, ka tafi Anambra, ka tafi Lagos, ka tafi Port Harcourt, ka tafi Bayelsa, ka je Maiduguri, ka je Adama, duk ka tsakuro ka tsamo so that a zo a samu goyon baya. Har nake ba da reference cewa lokacin da Kwankwaso muna PDP, kafin mu ga cewa bara a ba mu takarar gwamna ba, tunda an hana mu takarar wakilci na North West, wanda aka kawo Bello ya zo, mu kuma a nan Kano aka ɗauko jama'a aka kashi. Da aka cewa bara a bayar ba, sai aka ce to ya kamata a nemi second alternative, saboda in an zauna a jam'iyyar PDP to da tuni mai girma Injiniya Abba Kabir da yake jagorantar jihar Kano za a zo a dinga faɗa da shi da su Aminu Wali suna so su kaɗan takara yana shi zai kawo. To sai aka yanke shawara a jihar ɗauko jam'iyya. Kaga target ɗin Kwankwaso a lokacin Kano ne, amma haka ya haƙura dole expending ɗin tunanin shi, aka tafi kudu aka ɗauko su Buba Galadima, aka ɗauko su Boniface, aka ɗauko su Abbo, aka ɗauko su Alƙali a Gombe, aka ɗauko dukkanin mutane from different angle, aka zo aka haɗu aka yi forming ɗin TMN. Daga TMN sai aka yi forming ɗin jam'iyya. Shi yasa muka ce mun so a lokacin su ɗauko forum, su ɗauko wani movement. Movement ɗin shine zai lead to jam'iyya. Kwankwasiya ta leading TMN, TMN ta leading ɗin NNPP. So amma muna ganin cewa insha Allah maybe on a due time za su yi making wannan effort ɗin, tunda ba abin da suka ce tsaya takara 2024, 2027 ba, a'a, ba su ce 2031 ba. Abin da suka faɗi yunkuri ne ake domin a samu sauyi. To tunda yunkuri ake, kaga sai kai musu uzuri, ka tsaya ga how long za su yi forming ɗin wannan jam'iyyar, how long za su zo su shiga takara. Ko dai abin da muke so shine su riƙe amana, su ji tsoron Allah. Mutane da yawa sun yarda cewa za a yi wannan tafiyar, so kar kuma daga baya zo su ce sun sirri structure, kuma dama abin da ba ma fata kenan.
A bisa ga faifan bidiyon da ya yaɗu a baya na waɗannan jagororin tafiyar da suka je gidajen wasu mashahuran 'yan siyasa, wanda kusan za a iya cewa dukkanin 'yan siyasar da aka ga fuskokinsu sun je gurinsu 'yan siyasa ne da tun dawowar dimokuraɗiyya suke kuma da su ake damawa.
Na.
Cikin abubuwan da suke cewa suna so a yaƙi cin hanci da rashawa da kuma kautar da waɗanda suka daɗe suna yi. Gashi kuma ko wata ɗaya ba a yi ba da su fara wannan tafiya An gansu a gidajen manyan 'yan siyasar ƙasar nan. Tunda ka zauna da jagoran tafiyar, shin ya gaya mata inda za su kare kansu dangane da waɗancan faifan bidiyo da suka aka gaggani?
So wato ka gane, idan duk jikinka hujja ne, baka isa ka gamsar da kowa ba. Duk jikinka gaba ɗaya, in duk duniya hujjarka ne, baka isa ka ce ka gamsar da kowa ba. Haka Maulana Sheikh Amir Jash Malam Nasir Kabara ya faɗi. So abin da ya faru shine zaka iya kasancewa a da kana yin ba daidai ba. To amma yanzu maybe da ka baya Allah subhanahu wataala zai gane da kai cewa ya kamata ka fita daga tsarin da kake. Number one, ya yi ƙoƙari kuma inda ya faɗa min cewa ya barranta da tafiyar Atiku. Baya PDP, baya APC, baya NNPP. So kaga ya zama neutral. So in ka zama neutral by then sai ka tunanin cewa zaka so maybe ka gan shi da siningi, an gan shi da su duk kwaraɗa, an gan shi da su naja, an gan shi duk wanda za a je a gani. But amma ba yanzu ba, a da. So yanzu ya gane cewa duk waɗannan mutanen ba mutane ba ne da suke kishin talakawa wanda za su zo su tafi da Najeriya, wanda za su ba da gudunmawa. To dan haka yanzu ya barranta da su kuma baya tare da su. Yanzu ƙoƙari yake ga ya kafa jam'iyyar matasan da za ta tsaya tsayin daka domin ta kawo matasan Najeriya ci gaba. So kaga ba za ka koma baya abin da ya ba. Qur'ani ya ce qala la tasriba alaikum yau. In ranar da ka fuskanci cewa gaskiya gaskiya ce, to mantawa kake da abin da ya faru, ka ɗora rayuwarka akan abin da ka tafi. Daga baya mutane za su yi maka alƙalanci in suka ƙara ganin ka koma ruwa. Ka ce yau an ganka a PDP, gobe ka tsine PDP albarka, gobe an ƙara ganin ka a PDP, jibi ka ƙara tsine mata albarka. So idan ta suka tsaya suka respect ɗin kansu, suka tsaya akan wannan tsarin nasu, insha Allah rabbi, in dai da gaske ce, Allah zai taimake su ya ba su nasara.
Kana ganin za su samu haɗin kan matasa, musamman matasan da ke arewacin ƙasar nan a wannan tafiya?
Yau wato alhamdulillah nan ne aka zo. To lokacin da kake so ka samu haɗin kan ko budurwa ce, dole sai ka kwantar da kai. Sai kai mata ladabi, kai mata hidima, ka sai tsire, ka sai shawarma. So amma idan ka zo with aggressive, budurwar nan ba ta da kai ba. Kaga za su zo with aggressive cewa tsoho ko ubanmu ne. To kaga cewa duk uban da ya san cewa ya isa da ɗan shi, kaga zai ce ku jam'iyyar nan. Saboda ba jam'iyya bace ba ta masu tarbiyya. So amma tunda sun cire wannan tsoho ko ubanmu ne, sun ce tafiya ce za su ɗauko tsohon da ya dace. To ai dama akwai tsofaffin banza. Kamar yadda akwai samarin banza, akwai tsofaffin banza. To shi yasa wato challenging din nasu da muka yi da wutar da muka ba su, wannan ya haifar da abubuwan da yawa wanda alhamdulillah dukkanin mu baki ɗaya kuma yanzu gashi muna amfana. Ita rayuwa dole sai ka buɗe kunnen ka, ka ba mutane dama so that you will learn from them and they will also learn from you.
A baya akwai matashin da ya fito neman shugabancin ƙasar nan, kusan za a iya cewa har karo biyu, wanda har zuwa ya shelanta cewar a haɗa mai ɗari da kwabo wanda zai shiga ya takarar nan, kuma duniya ta gamsu, kuma dukan waɗanda suke wannan gwagwarmaya sun gamsu cewar eh, matashi ne wanda yake da ƙarancin shekaru kuma yana da ilimin da ya kamata ya jagoranci al'umma a ko'ina a faɗin duniya.
Na'am.
Amma sai aka ga cewar Adamu.
Wani matashi kenan daga ciki? Adamu Garba. To, na farko dai Adamu Garba ya fi takara. And kuma na san Adamu Garba right from UK. Ɗalibi ne na Bayero University wanda ya fi takara. Abin da ya faru shine ita Najeriya da kake gani, ba za ka zauna a Lagos kuma ka ce za ka yi expecting ɗan arewa su zo su mara maka baya ba. Sannan ba za ka yi base a Kano ka ce ka expecting ɗan kudu su mara maka baya ba. Dole sai ka yi kito nan, ka yi kito nan, ka yi kito nan. Ba ma Adamu ai Sowore ya tsaya takara. Sowore tun 99 ake rigima da shi, tun zamanin sojoji ake rigima da shi. Ya tsaya takara kuma ya yi yawo campaign ko ina da ko ina. But at the end of the day Allah ya bashi nasara. Wato ita nasara na farko ne tana tare da dagewa, tana tare da kuma ya ka dogara da Ubangiji. Sannan dan fa Allah ya baka mulki fa, ba fa shine fa Allah yana son ka ba. Duk wanda suke fassara cewa wai qul allahumma malikal mulki ɗin nan, wato soyayyar Allah shine baka addini. Mulki Allah ya bawa Fir'auna. Mulki Allah ya bawa Benjamin Netanyahu, ya yi bombing din masallaci, ya yi bombing din yara. Amma idan Allah subhanahu wata'ala ya soka, sai ya baka addini, kuma in ya baka mulki ya baka ikon yin adalci. Sannan Buhari bai neman mulki from 99, Buhari yana neman mulkin kasa ya samu. Ya ƙara nema 2003 ya samu, ya nema 2007 ya samu, 11 bai samu ba sai 15. So kaga cewa da yawa wani abun da muke so ba lalle ba ne ba abin alkhairi a tare mu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. So da kar ka in ka nema abu baka samu ba kai losing hope. Maybe wannan abin is not the best for you. So amma dole you have to put effort. Your ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Idan ka neman Allah ya baka ba shikenan, ka yi yana ka karo sai ka bawa Allah rabo.
Muna godiya wa.
To muna godiya, Allah ya saka.